Kamar yadda suka saba tahowa idan suna taro. Sai dai wannan karan kuma hannunsa ɗauke yake da 'yar jaririyar da aka haifa, yayin daga gefe da gefensa kuma matansa biyu, Gimbiya Haiwa ne da kuma Gimbiya Saiwa mai jego suka kasance. Gaba ɗayansu su ma sun ci uban ado mai matuƙar ɗaukar hankali da tsada a jikinsu. A gefensu kuma yaransu ne maza suke biye da su, yayin da bayan yaran kuma da gefe da gefensu kuma duk dakaru ne, hannuwansu riƙe da bulalai tare da makamai soke a jikinsu. Sanye Sarki Barbaru yake da wasu irin kaya masu matuƙar kyau da tsada a jikinsa, yayin da jinjirar da ke riƙe a hannunsa kuma aka sanya mata wata doguwar riga mai tsananin kyawu da ta yi mata daidai a jikinta, sai wasu 'yan takalma masu tsananin kyau da suke sanye a ƙafarta. Kai tsaye suka doshi gaban kaskon wutar da yake a tsakiyar fili dukansu. Zagaye kaskon suka yi a daidai lokacin da suka ƙarasa gabansa. Tukunna Sarki Barbaru ya yaye shawul ɗin da yake dukun-dukun ƙudin na jikin jinjira yana mai cillasa cikin wutar kaskon nan, sannan ya ɗaga ta sama yana mai tsayar da ita a saitin kaskon wutar nan. Tukun ya buɗe baki cikin sauti yana mai faɗin, "Gargabilu! Gargabilu! Gargabilu!" da tsantsan ƙarfi. Take kuwa jama'ar da ke wurin su ma suka ɗaga murya da matuƙar ƙarfi suna masu faɗin hakan, yayin da ita kuma jinjirar nan ta tsanyare da kuka. Ƙara gyara riƙon 'yar Sarki Barbari yayi a hannunsa, tukun daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Jama'a, ina son ku shaida, ni Sarki Barbaru na sanya wa 'yata mafi soyuwa a raina suna Tasmir. A yau bayan shafiyar kwana 7 da zuwan ta duniya, na raɗa mata suna Tasmir akan darajar shanu ɗai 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 har kimanin guda 12 mafiya girma daga cikin shanun da nake da su. Sannan kuma na yi alƙawarin bata kariya a yanzu, irin kariyar da babu wata ɗiya mace a duniya da take da kamarta." Hu! Ɗaukacin jama'ar da ke cikin filin suka sanya ihu da matuƙar ƙarfi. Tukunna daga bisani ko boka mai wutar kasko ya taso daga kan shimfiɗar da yake zaune yana mai yowa wurin da Sarki Barbaru suke. Hannu ya miƙa yana mai amsar 'yar a hannun Sarki Barbaru a lokacin da ya zo. Bayan ya gama shirya kayan tsafinsa duka, sannan ya fara saɓulewa jinjirar kayan da suke sanye a jikinta a bainar jama'a har ya cire mata su tas. Tukunna ya rumtse idanuwansa yana mai kai ta gaban kaskon wuta ya fara sakin wasu irin surutai da matuƙar ƙarfi. Ya jima yana surutan yadda ka san ba zai daina ba. Tukun daga bisani ya tsaya da surutan da yake yin yana mai buɗe idanuwansa, sannan ya sake miƙa hannunsa ya ɗauko wani ruwan tsimin magani da yake a cikin kofi yana mai wanke 'yar da shi tas. Tukunna ya sake miƙewa tsaye yana mai ɗaga 'yar sama a hannunsa. Kana ya buɗe bakinsa bayan ya kai ƙwayar idanuwansa kan jama'a yana mai faɗin, "Hakika kariya ta tabbata a jikin Gimbiya Tasmir, irin kariyar da babu mai kamarta, kamar yadda ubanta ya buƙaci ta samu. Sannan kuma jarumta da ƙarfin zuciya za su dawwama a gare ta ta sanadin irin aikin da aka yi mata." Ya faɗa yana mai miƙa wa Sarki Barbaru ita, yayin da su kuma jama'ar da ke wurin suka sake buɗe baki suna masu faɗin, "Gargabilu! Gargabilu! Gargabilu!" da tsananin ƙarfi suna masu ɗaga hannuwansu sama. Amsa irin Sarki Barbari ya tukunna ya juya yana mai kai ta kan shimfiɗar fatar da take shimfiɗe a gabansu ya kwantar da ita. Tukunna ya miƙe tsaye yana mai kai hannunsa zuwa kan ƙugunsa bayan ya shigar da shi cikin alkyabbar da ke sanye a jikinsa. Ya zaro wata irin takobi mai matuƙar tsawo da ƙyalli. Juyawa ya gaban mutane yana mai kallon su bayan ya ɗaga takobin nasa sama. Tukunna daga bisani ya buɗe baki cikin muryarsa mai fitar da aman sauti yana mai faɗin, "Ni Sarki Barbaro a yau na yi kyautar takobin tsafi na tare da macijiyata wacce kakana ya bani su zuwa ga ‘yata a bar ƙaunata Tasmir domin su zame mata kariya a rayuwarta." Ya ƙarasa magana cikin ƙaraji yana mai juya ya kalli inda ‘yar tasu take. Tukunna daga bisani ya rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi. Bayan ya ɗaga takobin nan tasa ya nuna gefen wurin da jinginar da ita jinjirar take a kwance da ita, sannan ya buɗe baki cikin muryarsa mai matuƙar amo yana mai faɗin, "Rai rai rai buhori!" da tsananin ƙarfi. Take kuwa a wurin takobin nan ta yi wani irin kawo farin haske a jikinta yana walwali. Buɗe idanuwan sai akan takobin yana mai girgiza kai. Tukun daga bisani ya sake buɗe baki yana mai kallon gefen wurin da jinjira take a kwance tare da faɗin, "Shairema!" da tsananin ƙarfi. Take kuwa wata irin danƙarerriyar macijiya ta bayyana tana mai karkaɗa harshe, idanuwanta ƙura akan fuskar Sarki Barbaru, yayin da shi ma ɗin yake kallon ta da nasa idanuwan ba ƙiftawa. Tukun daga bisani ya buɗe baki cikin murya mai amo yana mai faɗin, "Sharama, ga ‘yata nan mace ɗaya ƙwal a duniya. Ina son daga yau ki koma gare ta, sannan kuma ki zamto mata kariya, abokiyar shawara a gare ta kamar yadda kika zamto a gare ni. Ki kasance mai bayyana a duk lokacin ta buƙace ki, sannan kuma ki share mata hawayenta a duk lokacin ta kawo miki kukanta kamar yadda kika yi min. Domin kuwa wannan jinjirar da kike gani a gefen ki ita ce farin ciki na. Ina son ta tamkar yacce nake son rayuwata. Ina son ta irin soyayyar da nake yi wa abin bauta Gargabilu. Wannan dalilin shine ya sanya na bar mata ke. In kuna ni kuma na haƙura, domin kuwa Ni na sani za ta fi ni buƙatar ki, don haka ga ta nan kusa da ke, daga yau ita ce shugabar ki ba ni ba. Ya faɗa yana mai matsawa kusa da wurin da jinjirar take kwance, ya cike takobin a gefenta, yayin da ita kuma macijiyar nan ta wata irin juyawa tukunna ta fara tafiya tana mai zuwa ta fara hawa kan jinjirar, ta dinga kanannaɗe ta sai da ta gama kanannaɗe ta tas tukunna ta zaro harshen ta tana mai lasar fuskar jinjirar da shi. Sannan ta daga bisani ta fara barin jikin jinjirar tana mai yin wurin da takobin nan take a take. Kanannaɗe takobin nan ta yi tas tukunna daga bisani kuma ta ɓace ɓat yadda ka san ba a taɓa yin ɗuriyar ta ba a wurin. Take a wurin kuwa ɗaukacin jama'ar da ke wurin har da su Sarki Barbaru da iyalansa suka sanya ihu suna masu faɗin "Gargabelo, Gargabelo, Gargabelo!" Yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya ƙarasa wurin da ƙuƙar nan take a cike yana mai fincika ta daga cikin ƙasa, sannan ya sa hannu ya ɗauki jinjirar tasa tukunna ya juya yana mai kai ta wurin mahaifiyarsa da take tsaye duk a kusa da su. Amsar da ta tana mai sanya mata wasu sababbin kayan da wata hadima ta miƙo mata su yanzu, ba wayanda aka cire mata ba, tukunna ta mayar wa Sarki Barbara ita. Gaba ɗayansu daga ƙafafuwansu suka fara yi suna masu tosar wurin da kujerun nan suke a ajiye. Yayin da makaɗa kuma suka ci gaba da sakin kiɗa da matuƙar ƙarfi. Maraya na aikin ɗirkar rawa. Su kuwa bayi mata iyaye wuciya suka yi zuwa wurin da duwatsun nan suke, suna masu buɗe su suna fara ɗibar abinci suna zubawa a manyan manyan farantai, yayin da su kuma 'yan matan bayi ke aikin ɗaukar abincin suna kai wa mutanensu. A ɓangaren bayi maza manya kuwa, su wurin da shanun nan suke a sakale suka wuce suna masu ciro su, aka zuba musu kayan haɗi a kansu, kana aka kwarara musu mai mai matuƙar yawa, tukuna suka matsa da su jikin wutar suna masu fara babbake su. Haka dai aka yi ta shagali a ranar, ana yankan nama ana ci tare da kaɗaɗe. Maraya na aikin dillaƙar rawa kowa cikin tsantsar farin ciki. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Ko ina ka kalla cikin masarautar jama'a ne suke giftawa ta ko ina, kowa da kalar shigar da ke sanye a jikinsa. Kasancewar yau ne sunan jinjirar da Gimbiya Fulani ta haifa. Tun safiya aka yi raɗin suna, yarinya ta ci suna Bilkisu, wato sunan mahaifiya Gimbiya Fulani. Hakan ya sa Gimbiya Fulani ta mata laƙabi da Bebi. Sosai ake ta shagali tun safe har zuwa yanzu da aka yi sallah la'asar ana shirin yin hawan suna, kamar yadda aka saba a kowace haihuwa ake yi a cikin masarautar. Yau Yarima Asad jinta yake tamkar sallah a wurinsa, ko ma a ce fiye da sallah. Kasancewar yau ɗin ita ce rana ta farko da zai fara yin hawa akan doki ba tare da wani ya riƙe masa dokin sama, daga shi har Al'amin. Ana idar sallar la'asar a cikin masallacin masarauta, Yarima Asad da Al'amin suka fito cikin sauri. Sanye suke da wasu azababbar shadda ɗin ɗinkin doguwar riga tare da wando a jikinsu da suka yi matuƙar yi masu kyau iri ɗaya a jikinsu. Cikin sauri suka kama hanyar fat ɗin mai martaba, kasancewar a nan kayansu da za su sanya yanzu suke, domin kuwa gaba ɗaya yau ɗin kaya iri ɗaya suka sanya da su da mai martaba, duk da dama shi Asad kusan kullum hakan ne yanzu. Don kuwa rabon da mai martaba ya ɗinki shi kaɗai ba tare da an masa ba tun kafin a yaye sa. Suna shiga cikin fat ɗin suka ci karo da jakadiya zaune akan kujera daga bakin ƙofar ɗakin mai martaba, yayin da hannuwanta kuma suke riƙe da hula da rawaninsu tana mai jujjuya su. Da sauri ta wago ɓarin da suke tahowa saboda jin sautin takun tafiyar su da ta washe baki ta tun kafin su ƙaraso wurin. Tukun daga bisani ta laɓanta tana mai faɗin, "A'a, 'yan samarin mai martaba, ku ce an fito shiryawar kenan." Ta ƙarasa magana tana mai riƙe hannun Al'amin a lokacin da suka ƙaraso wurin. "Ina yini, jakadiya?" Yarima Asad da Al'amin suka haɗa baki wurin faɗi suna masu sakin murmushi. "Lafiya ƙalau, shalelan mai martaba," jakadiya ta faɗa tana mai shafa kan Yarima Asad, idanuwan ta ƙuru a kansa. Yayin da su kuma suka juya cikin sauri suna masu shirin shigewa cikin ɗakin. Da sauri jakadiya ta buɗe bakinta tana mai faɗin, "Am, na ce ba." Waigowa Yarima Asad da Al'amin suka yi a tare suna kallon ta tare da jiran jin abin da za ta ce ɗin. Hakan da ta gane ne ta gani ne ya sanya ta sake washe baki tana mai faɗin, "Idan kun shirya kun gama sanya kayan sai ku zo nan. Ga hula da rawani na amsar muku. Yau ni da kaina zan sanya muku su." 'Yan gaban goshin mai martaba. Ta ƙara shin maganar da washe baki tana mai yi musu nuni da hular. Taye baki Yarima Asad ba tare da ya ce komai ba, yana mai juyawa shige cikin ɗakin. Domin kuwa shi a son samun sa ya fi so mai martaba ya sanya masa hular da rawani da kansa, kamar yadda yake sa masa su a koda yaushe. Yayin da shi kuma Al'amin ya amsa wa jakadiya da tam. Tukunna ya juya yana mai shigewa cikin ɗakin shi ma. Murmushi da kadiya ta tana mai ɗan cije leɓanta na ƙasa. Tukun daga bisani ta koma jikin kujerar da take a kai tana mai kishingiɗa. A ɓangaren su Yarima Asad kuwa, suna shiga cikin ɗakin direct ya wuce cikin bedroom ɗin mai martaba. Bai yi ko minti 5 da shigar tasa ba, sai gashi nan ya fito daga shi sai farar sabuwar singlet tare da sabon farin boxer a jikinsa, yayin da hannuwansa kuma suke rungume da kayansu waɗanda za su sanya yanzu. Kasancewar da ya shiga cikin ɗakin bai ga mai martaba ba, sai dai motsin ruwa da ya jiyo a bathroom ɗinsa.
Shi yasa ya fito musu da kayan nan domin su shirya. Kan haɗaɗɗiyar doguwar kujerar da take a cikin falon ya ƙarasa yana mai ɗora kayan a kanta. Tukunna ya juya ɓarin da Al'amin yake zaune akan ƴar ƙaramar kujera yana mai faɗin, "Wallahi idan na gama shiryawa ko kallon ka ba zan ba. Ballantana na jira ka, tunda na ga wuri ka nema ka zauna ma." Ya faɗi maganar ƙasa-ƙasa yana mai juyawa ya fara ware kayan nasa. "To masifaffe, ai sauƙin ta ma, ni ma na san wurin in ka tafi," cewar Al'amin yana mai tashi daga kan kujerar da yake ya fara zame kayan jikinsa shi ma. Yayin da shi kuma Asad ya ci gaba da zura kayansa ba tare da ya sake cewa komai ba. Blue ɗin shadda gizna ce da ta ji uban aiki irin na sarakai a jikinta, mai matuƙar tsada, tana walwali. Ɗinkin riga da wando tare da malum-malum suka sanya su a jikinsu. Sosai suka yi bala'in kyau a cikin kayan, musamman ma Asad shi da ya kasance farar fata. Wasu sababbin fararen takalma na fata suka sanya ƙafafunsu a jikinsu. A cikinsu tukunna shi Asad ya ƙara ɗaukar farar alkyabbar da take a ajiye a gefensa yana mai ɗora ta akan kayan jikinsa. Yayin da shi kuma Al'amin ya bar iya babbar rigar jikinsa kawai. "Ɗebo kayanka mu je ka ajiye, daga nan sai mu ƙarasa wani turaren." Yarima Asad ya faɗa yana mai nufar bedroom ɗin mai martaba da niyyar ya je ya sake feso turare, duk da wanda ya fesa a jikin kayan kafin ya fito da su kuwa. Sun ɗauki tsayin mintuna 5 zuwa 6 a cikin ɗakin tukun daga bisani sai ga su nan sun fito suna ta faman buga uban ƙamshi mai tsananin daɗi da sanyi. Shafa kai Yarima Asad ya da tafin hannunsa yana mai sakin guntun tsaki. Hakan da Al'amin ya gani ne ya sanya sa buɗe baki yana mai faɗin, "Menene kuma ya faru yanzu? Da yanzu Abba ne zai sa min rawani na, amma waccan jakadiyar ta ɗauke." Ya faɗa murya a cunkushe yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Binsa shi ma Al'amin ya ba tare da ya ce komai ba. Sai a fitowa daga cikin ɗakin jakadiya ta yi saurin miƙewa daga kishin kiɗa da take akan kujera tana mai faɗin, "Kai, masha Allah, 'yan samarin mai martaba, a gaskiya kun yi matuƙar yin kyau, don haka ku maza ku matso na sa muku rawani kafin a fara hawa ba ku." Ta ƙarasa maganar baki a washe tana mai ɗauko hular ɗaya ta ɗora ta akan Al'amin da ya ƙaraso gabanta. Sanya masa hular da aka yi riga aka gama naɗa rawanin a jikinta ta yi, ta zauna ɗas a kansa tukunna ta buɗe baki tana mai faɗin, "Masha Allah, ɗan saurayi ya fito, don haka matsa a sa wa ɗan uwanka shi ma." Ta ƙarasa maganar tana mai ɗauko ta Asad ɗin, idanuwanta ƙur a kansa. Kallonta shi ma Asad ya tsaya yi ido cikin ido daga wurin da yake ba tare da ya motsa ba. Hakan da ta gani ne ya sanya ta buɗe baki cikin rawar murya tana mai faɗin, "Ya dai shalelan mai martaba, ko kuwa ka fasa yin hawan ne? Na ga ka ƙi ka matso bayan ka san ƙila yanzu an fara ma." Ta ƙarasa maganar tana mai sakin wani murmushi wanda za a iya kiransa da na yaƙi. Yayin da shi kuma Asad ya sauƙi wani ɗan gajeren murmushi yana mai janye idanuwansa daga kanta. Tukun daga bisani ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai matsawa kusa da ita saboda jin furucin nata, kuma yana gudun kar a fara hawan babu shi. "Yauwa, ko kai fa autan mai martaba?" Jakadiya ta faɗa tana mai fara ɗora masa hular a kansa, idanuwanta ƙur akan fuskarsa. Da ƙarfi Yarima Asad ya rumtse idanuwansa, jijiyoyin kansa na fitowa raɗa-raɗa akan goshinsa saboda wani irin mahaukacin nauyi da ya ji kan nasa yayi lokacin da jakadiya ta ɗora masa hular. Tukunna daga bisani kuma ƙafafuwansa suka fara wata irin kakkarwa suna rawa. Da sauri jakadiya ta miƙe tsaye tana mai ƙara cusa hular da take haɗe da rawani cikin kansa, idanuwan ta ƙura akan fuskarsa. Tukun ta buɗe baki tana mai faɗin, "Ku yi maza maza ku tafi, ga sautin bindiga can na jiyo, da alamun mai martaba ya fito ta ƙofar baya ne, muna nan ba mu sani ba." Jakadiya ta faɗa da matuƙar sauri tana mai girgiza Asad, yayin da shi kuma ya taune leɓensa na ƙasa da matuƙar ƙarfi. Tukun daga bisani ya fara buɗe idanuwansa da yake jin su sun masa nauyi ga wani mahaukaci nauyi, a hankali a hankali a hankali har ya buɗe su duka akan fuskar jakadiya. Da matuƙar sauri jakadiya ta sake sa tana mai juyawa baya ta fara tafiya. Bakinta na furta kalmar, "Ku yi maza maza ku tafi, kar a yi babu ku mana." Ba don komai ta tafin ba kuwa sai don yadda ta ga idanuwan Yarima Asad sun koma jajawur yadda ka san garwashin wuta a lokacin da ya buɗe su. Ci gaba da tsayuwa Yarima Asad yayi a wurin yana mai jin jikinsa na wani irin ɗaukar zafi yadda ka san ana zuba masa garwashi. Ganin da Al'amin yayi Asad bai motsa daga wurin da yake ba ne ya sanya sa buɗe baki yana mai faɗin, "Mu yi saurin mu tafi mana aboki, saboda ka ji fa jakadiya ta ce an ma fara." Ya karasa magana yana mai jan hannun Yarima Asad ya gaba ba tare da ya tsaya kallon sa ba. Ballantana ya lura da sauyawar da yanayin sa. Jin hakan da Yarima Asad ya yi ne da kuma yadda ya ji Al'amin na ƙoƙarin jan sa ne ya sanya ya sa fara ɗaga kafafunsa da yake jin suna kakkarwa, ya bi bayansa cikin tsantsar azaba, domin kuwa shi kansa ba zai so a ce hawan nan da ya yi mahaukacin tamasa ba ya wuce sa. Tafe suke gumi na yanko masa ta tsakar kansa yana tsiyayowa ta cikin hular da ke sanye a kansa zuwa kan fuskarsa sosai. Amma a haka ya ci gaba da bin bayan Al'amin da yake jan hannunsa ba tare da ya tsaya ba, duk da yadda kuwa yake jin jikinsa na sake ɗaukar zafi tamkar ana hura wuta a cikinsa.
Ba su tsaya ba har sai da suka je gaban dokunansu da suke riƙe a hannuwansu. Mutum biyu daga cikin 'yan sulke. Tukun Al'amin ya saki hannun Yarima Asad yana mai faɗin, "Ga naka nan ka hau, ni ma bari na hau nawa." Ya ƙarasa maganar yana mai matsa kusa da ɗan ƙareren baƙin dokin da yake riƙe a hannun wani mutumi ba tare da ya kalli fuskar Asad ba har lokacin. Yayin da shi kuma Asad ya sake rumtse idanuwansa, jikinsa na fara kakkarwa. Tukun daga bisani ya buɗe su a hankali. Kana ya fara ɗaga ƙafafuwansa da yake jin suna ƙara yin nauyi. Yana mai matsawa zuwa gaban wani irin farin dan ƙareren doki da ya ji uban ado ta ko'ina a jikinsa, da alama dai shine dokin nasa. Sai dokin da yake da matuƙar girma, ga kuma fatar jikinsa da take kasancewa fara ƙal, babu ko ɗigon baƙi a jikinta, sai faman shanin da take tana ɗaukar ido, alamun ba ƙaramin hutu dokin yake ciki ba kenan. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.